Kai wallahi da Najeriya an zauna lafiya, kuma gwamnati ta zabga da abin da take so, ta kai man ma naira 10,000 lita, ba wani zai damu da ita. Mutumin da ba shi da naira miliyan 100 tasa ta kansa, to billahi allazi la ilaha illa huwa, ya nemi likafaninsa ya ajiye a gidansa.
Ciki da Gaskiya.
Farko muke tare kuma me ke tafa da kai?
To kana tare da Ibrahim Falke, shugaban kamfanin Cika Ɗan Construction Nigeria Limited, jagoran ƙungiyar Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba, Abba yana fesa ruwa.
To me ke tafa da kai a Matashiya TV?
To abin da yake tafa da ni, na zo wannan kafa mai albarka ba don komai ba domin in yaba wa madugun Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, sannan in yaba wa kuma shi kansa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da jagorori yadda suka fidda 'yan takarkari na ciyamomi da na kansiloli a jam'iyyar NNPP mai alamar littafi. Ba don komai ba, yau mu karamar hukumar Nasarawa, idan ka ɗauko Imamu, wato Yusuf Imamu Kogan Ɓoye, gaskiya fi sabilillahi mu ke mu ce mun gode wa mai girma gwamna. Ba don komai, mu 'yan mazaɓar Gaura Goje ba mu taɓa zamun wani mukami da ya wuce kansila ba. Kuma a gaskiya duk mazaɓar da take Kano kusan 400 da wani amun ko da 84, ba kamar Ƙaura Goje in ka ɗauke Goburawa. To kaga yau Ƙaura Goje ta sami ɗan takarar ciyaman kuma jajirtacce mai san al'umma, kuma wanda muke ganin insha Allahu tafiyar za ta yi kyau. Mune masa fatan ya zama algon ciyaman, kuma mune masa fatan ya zama ciyaman zaɓaɓɓe, ya zama algon ciyaman zaɓaɓɓe. In ka ɗauko mataimakinsa Ɗahir Aro Dakata, wannan mutum ne mai mu'amala. Mune musu fata Allah ya haɗa kansu su ci da ƙaramar hukumar Nasarawa, musamman shi ma kansa wato sakataren, shi ma mutum ne mai mu'amala. Mu yanzu ba abin da za mu ce da wannan tafiya sai dai fatan alheri. Sannan na tafi ƙaramar hukumar Kura ma haka, in ka ɗauko Rabi Babina Kura ai ƙarfi, to shi ma wannan mutum ne wanda yake jajirtacce. Na tabbatar da 'yan Kura za su yi madalla, za su ji daɗi. Yau in ka ɗauko wato ɗan takarar kansila Isa Abdullahi mazaɓar Dukawa, shi ma wannan jajirtacce da wannan mazaɓa ta dace. Sannan in ka ɗauko Jamilu Ɗanbatta, wannan mutum ne wanda daman can SA ne na gwamna, kuma SSA mai ƙarfin gaske, wanda ya riƙe 'yan midiya, ya riƙe 'yan social media. Wannan kuma aka bayi dama ya zama ciyaman na ƙaramar hukumar Ɗanbatta. To duk wani mai magana a kafafen yaɗa labarai ya gode Allah, sannan ya gode mai girma gwamna. Yau kuma in ka dawo Karota nan ma, PA ɗin wato ainihin MD na Karota, ina gaya maka Kawu Jalo, shi ma mutum ne wanda in ka je Karotan nan in baka sami MD ba, in dai ka same yi za a jika maka hantaka, kuma za ka fito da farin ciki, ba abin da zai ta ma hankali. MD kuma ina tabbatar ma na Karota yana aikin da ya kamata ya yi. Yau ƙarƙashin PA ɗin nan wato Kawu Jalo, duk wani kama kama da Karota take yi tana tayarwa da yan adaya sahu hankali, yau an daina, gaskiya da gaskiya ake yi. Amma yanzu dole in duba halin da ƙasa Najeriya take ciki. Abin takaici, yau ƙasa Najeriya wai a ce litan mai an mai da ita naira 1,000 har da naira 50, a lokacin da ake ganin wai hanshakin mai kuɗi Dangote ya yi matatan mai wanda 'yan ƙasa suna ganin za su amfana da wannan matata, kuma 'yan ƙasa suna ganin yau abin nan ya zo gida, an ce a sayan da man nan da naira, a tace man nan da naira, 'yan kasuwa su siyo da naira. Amma yau abin takaici suna koyi da kuɗin Amerikan. Yau mai an mai da shi naira 1,000 da naira 50 a NNPC ɗin wai ainihin ta gwamnati. Kuma abin takaici, abin kunya, gwamnatin Najeriya wai gwamnati take cewa ita bata san ma da wannan ƙari ba, wai kamfanin NNPC ne suka yi wannan ƙari. To yau kaga ya ce Najeriya tana da shugabanni guda biyu kenan. Kuma yau ya ce Najeriya daga amurɗiya ta tabbata, ba da makuraɗiya ba. Yau inda da makuraɗiya ake yi, ba yanda za a ce wai NNPC su ƙara mai ba sanin shugaban ƙasa. Kuma yau Asiwaju Bola Tinubu, ina gaya ma billahi allazi la ilaha illa huwa, kamar yadda matarsa take cewa wai ba neman kuɗi ya zo ba, to mu mun san ko ba neman kuɗi ya zo ba, neman suna ya zo. Ba dan komai ba, ba talakan Najeriya a gabansa. An yi addu'o'i, Asiwaju Bola Tinubu bai ce komai ba. An yi zanga-zanga, Asiwaju Bala Tanimu bai ce komai ba, an yi duk abin da za a yi, amma Asiwaju Bala Tanimu abin da yake gaya mutane wai tattalin arzikin Najeriya yake so i gyara. Yaya za a yi ka gyara tattalin arzikin Najeriya kana siyo over trillion bahi, kuma wai bahin nan ma wai kuka kuskus da mataimakinka a bisa zargi, kaje kana cewa wai a yafe bahin nan? An ki a yafe wa Najeriya bahin, ba za a yafe mata ba. Kuma ina gaya wa 'yan Najeriya, duk mutumin da ba rabin galan ba ne ya ƙauracewa jam'iyyar APC. Ba jam'iyya ce ta arziki ba, jam'iyya ce ta tsintsiya. Mu muka yi duk yadda muka yi da Buhari dan Buhari ya zama shugaban ƙasa, aka kafa APC, mun ɗauka Buharin Buhari ne, a he Buhariya ce. Yau Buhari ya haɗa yayi ya tafi, Tinubu ya kunna wuta, yau wuta tana cin ƙasa. Su kuma da 'yan majalisu da 'yan ainihin wato sanatoci, maimakon su zo su yayyafawa wannan ainihin wato wuta ruwa domin talakan Najeriya ya samu sa'ida, su san diyan da za su yi su samu kashi wato ainihin 50% ko 60% su goyi bayan talakan Najeriya, don in sun dawo mazaɓinsu a yi musu tagomashi da abin arziki. Su ma sun zuba ido iya abin da suke samu da wanda suke so su taimakawa su taimaka masa, wanda kuma ba sa son su taimaka masa ya je ko ya mutu ko ya ma duk da zai yi ma ya je ya yi, ba abin da ya dame su. In ba dan haka ba da yau Asiwaju Bala Tanimu yan majalisu da sanatoci da sun tsige shi da kan wannan shugabancin ƙasar, domin mu tun da Asiwaju Bala Tanimu ya zo Najeriya, billahi lazi dan Najeriya ba abin da yake kirgawa sai asara. Yau kuma har yana da wai makarrabai a kowace jiha, kuma wannan makarraban sun zama yan aikin shata, suna sayan manya-manyan gidaje da manya-manyan motoci da kuma su sai abincin da suke so, su ci farfesun kaji da dankalin turawa. To yau mu da talakawan Najeriya abin da za mu yi addu'a da mu gode Allah da ba a zuwa da gida lahira, ba a zuwa da mota lahira, ba a zuwa da kuɗi lahira, sai halinka sai sallarka. Ubangiji Allah ya kai mu lahira mu ga yadda Allah zai hukunta mutanen nan, domin mun san duk mutumin da bai tuba ba makomarsa ba za ta yi masa kyau ba.
To baka tunanin yana yin hakan ne domin jin daɗin 'yan Najeriya ta yadda za a farfaɗo da tattalin arziki?
Wani jin daɗin ɗan Najeriya? Duk lauma tuwo ɗaya yanzu ta kai ₦200 ko 300 lauma ɗaya. Yau wata malmala tuwo fa ake sayarwa na sumun bita, da abin da nake sayan wannan tuwon ₦50, amma yanzu ₦400 ne. Da na je zan cinye wannan tuwon ban yi lauma takwas da shi ba. To yau ya za a ce wai ɗan Najeriya zai samu sa'ida? Yau fa bai rabe ne ya malmale amala ta ₦200 ya ɗora ta a bakinsa ya haɗiye, ya ce wato 20 naira, menene 200 naira ta tafi haɗiya ɗaya. Ai ba sauƙi a mulkin Najeriya, a mulkin Asiwaju Bala Tanimu, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma muna baiwa duk 'yan ƙasan nan umarni, duk mutumin da ba shi da naira miliyan 100 tasa ta kansa, to billahi allazi la ilaha illa huwa ya nemi likafaninsa ya ajiye a gidansa. Idan Asiwaju Bala Tanimu ya wuce, billahi lazi idan yunwa bata kai shi ba to ciwon zuciya zai kai shi, in ciwon zuciya bai kai shi ba takaici na halin da ƙasar da ike ciki zai kai shi, sai dai ko in ba shi da iyali ko ba shi da mata ko ba shi da 'ya'ya, kuma ko ba shi da mata ba shi da 'ya'ya, in dai shi ne yake ci da kansa to wannan ƙalubalen yana kansa.
An ce fa shugaban ƙasa ya raba kuɗaɗe ga gwamnoni domin rage raɗaɗi da tare da ba da kayan abinci da raba al'umma. Baka taɓo batun gwamnatin jihar Kano ba, ko dan ba jam'iyya ɗaya kuke da ta shugaban ƙasa ba?
A'a, ai mu jihar Kano ba za mu ce komai ba. Yau Abba, duk abin da Abba zai yi a jihar Kano daidai gwargwado kai ka san yana yi. Yau ya raba babura Abba, ya raba motoci Abba, ya raba kuɗaɗe manya a gun mata su je su ja jari. Kawai matsalar da ake samu su wancan shugabannin na sama da suka matse abubuwan, duk abin da aka baka yanzu kaɗan ba ta isarka. Yau in an baka babur kuɗin mai zai zame maka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau in an baka wato jari, in dai zaka cika a cikin jarin nan, in dai bai kai miliyan 100 ba, ka ba shekara ɗaya sai ya ƙare. Wannan ce kawai takaicin mu 'yan jihar Kano. Amma yau da Allah ya sa Asiwaju Bala Tanimu da hi da makarrabansa sun ji kiraye-kirayen da muke yi yau da 'yan majalisun nan da Asiwaju Bala Tanimu da duk wani wanda yake ganin zai iya taimakawa. Yau da wata gidauniya aka yi a Najeriya da Constituency Project ɗin nan gaba ɗaya, a dinga zuba kuɗaɗen a Cikin wannan gidauniya a samu kamfanin da suke yin fulawa ɗin nan, a tabbatar da cewa an dinga zuba musu kuɗin a bisa tallafi na ainihin ita fulawar, in buhunta ya fito kada ya wuce ₦5,000. To ina tabbatar maka talaka zai ci funkasau da arha, zai ci taliya yan murji da arha, zai ci biredi da arha, zai ci ɗan wake da arha, zai ci funkasau da arha. To da sun yi haka a zamana ma ba hinkawa ba, ba gero ba, ba dawa ba, ba taliya nan ta turawa ba, komai ma ita tsadarsa. Yau talaka kullum ba zai kwana da yunwa ba. Da za su iya wannan kawai su sarrafa mana fulawa, duk wani tallafi, su daina aikin kwalta, su daina wato ainihin wannan motocin da ake kawo wannan iska, wai wanda suke aiki da gas, da kuma ainihin wai wannan wanda suke aiki da lantarki ɗin nan, duk aikin banza ne. A daina kawo su, kawai a yi asusu guda ɗaya a dinga zuba kuɗaɗen nan kawai ana bai kamfanin fulawa da na Najeriya da na waje. Duk fulawa da za ta fito ta zama a 5,000, duk ɗan kasuwar da aka samu ya sai da ita sama da 5,000 a kama ya a fille makai. Wallahi da Najeriya an zauna lafiya, kuma gwamnati ta zabga da abin da take so, ta kai man ma ₦10,000 lita, ba wani zai damu da ita.
Ciki da gaskiya, wuƙa ba ta huda shi.